Wani yana buƙata idan duk abin da ya mallaka a wannan duniya, idan Ubangijin Allah zai ɗauke ya ba shi lafiya, yana buƙata haka zai kasance. Kaifa, kana da abin biyan bukatan, kana da lafiyanka. Akwai abin biyan buƙata, akwai lafiyanka. Kana ci, ka sha, ka kwanta, ka tashi, ka je aiki, ka dawo, ka yi duk wani abin da kake buƙata. Ka ce babu dalilin nuna godiya ga Ubangijin Allah. Ɗan uwa, mu gode wa Ubangijin Allah duk inda muka sami kanmu. Ko da cikin damuwa, mu gode wa Ubangijin Allah, domin nufinsa ne ya san da mu cikin wannan damuwa. Akwai dalili da ya sa muka kasance cikin wannan damuwan, mu gode wa Ubangijin Allah. Ko da muka sami kanmu cikin rashin biyan buƙata, mu gode wa Ubangijin Allah, ya san da mu, nufinsa ne ya san da mu, mu gode wa Ubangijin Allah. Amma idan muka duba a yau, sai abin da Ubangijin Allah ya yi mana tukuna mu ce Ubangijin Allah ya gamsu da abin da nake tunani, shine zan gode masa. Mutane da dama sun shirya, sun rubuta, sun sanya shi a gabar Ubangijin Allah cewa Ubangijin Allah, ga abin da nake buƙata a wannan shekara. Yana da kyau, amma ko an samu ko ba a samu ba, ka gode wa Ubangijin Allah domin ya baka wannan tunanin. Watan wata rana zai biya maka shi.